Tashar AMD TV Hausa, me yasa aka buɗe sabon cece kuce kan Surayya Aminu ta cikin fim ɗin Kwana 90? A satin nan Surayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya ta cikin fim ɗin Kwana 90, ta sanya wasu hotuna wanda aka dinga yaɗawa ana ƙananan maganganu akan hotunan. Duk da dai hotunan ba su yi ƙazanta ba kamar yadda ragowar wasu jarumai suke wallafawa a shafinsu na sada zumunta. Sai dai masu tsokaci kan hotunan ba su ga tafi da tsiraici ba. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai yi ƙoƙari ka shafa naka ruwa. Sanin kowa ne wallafa hotunan da ba su da tsafta ke jawo cece kuce a masana'antar Kannywood ga al'umma, ga ma musulmi baki ɗaya. Haka zalika kuma ganin hotunan Rayya shi yasa jikin kowa ya la'asar, ganin cewar ita ko a jikinta. Wani abu ga 'yan fim, yawan kwaikwayar shigar Turawa marasa addini, ƙarfi da yaji so suke su ɓalla sasarin da addini da al'ada ta saka, ta hana su wannan shiga da suke so ta hanyar hantara ga zagi ga nasihar malamai ga kuma magabatansu, wanda har hakan ya daina jawo abun magana don jaruma ta yi shigar banza. Ko akan Rahama Sadau ba akan tsiraicinta ake magana ba, sai dai akan an taɓa alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda a yanzu hakan ya nuna cewar tsiraicin yan fim ba abun magana ba ne, sai dai in ya munanta ko kuma ya jawo wani babban al'amari. A wani fannin kuma masu tsinuwa da zagin su ma da nasu laifin, don ba wanda zai so a ce kanwarsa ta yi abin da ba shi kenan ba. In ji wani tsohon mawaƙi inda yake cewa kowa ya ɓata ya sani, kuma kowa ya gyara ya sani. Allah yana madakata kuma yana kallo. Da fatan Allah ka gyara mana zuri'armu, Allah ka shirya mu shirin addinin Musulunci. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, kana ku danna subscribe, ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.